Hakim Baba Ahmad ya yi hasashen wargajewar jam'iyyar ADC idan har Atiku Abubakar ya samu tikitin takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027. Akalla mutane 170 aka sace a ƙauyen Kurmin Wali a jihar Kaduna, ƙauyen da ke fama da matsalar tsaro. IMF sun bayyana cewa har yanzu tattalin arzikin Najeriya bai kai matsayin da za a ce ya daidaita ba. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, wata babbar kotu a Koriya ta Kudu ta yankewa tsohon Firaministan ƙasar hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 23. Ɓangaren wasanni kuwa, watakila Liverpool ta maye gurbin Konate da ɗan wasa mai tsaron bayan Tottenham Micky van de Ven mai shekaru 24. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Laraba, 21 ga watan Janairu shekarar 2026. Ga labaran duniya tare da ni Maimunatu Harun Abubakar. An fitar da sunayen mutum 170 da aka sace a ƙauyen Kurmin Wali a jihar Kaduna. Bayan rahotanni sun bayyana cewa wasu mahara sun kai hari a ƙauyen da ke fama da matsalar tsaro. A ranar Litinin ne rahotanni suka bayyana cewa wasu mahara sun kai farmaki a ƙauyen, sa'ilin da al'umma ke ibada a coci-coci, inda suka tattara su tare da kora su zuwa daji. Daga baya al'ummar sun bayyana cewa mutane 10 sun samu tserewa daga hannun 'yan bindigar. A jiya Talata ne shalkwatar rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta tabbatar da faruwar lamarin bayan musantawa da ta yi da farko. Sanarwar da ta samu sa hannun mai magana da yawun rundunar ta ƙasa Benjamin Hundeyin ta ce binciken da sashen tattara bayanan sirri na rundunar 'yan sanda ya tabbatar, jerin sunayen waɗanda aka sace da al'umma suka fitar ya ƙunshi mutum 177 da kuma shekarunsu. Al'ummar sun bayyana cewa sun tattara sunayen ne daga coci-coci da aka shiga aka kwashe masu ibadar a ranar Lahadi. Tsohon mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa Hakim Baba Ahmed ya yi hasashen wargajewar jam'iyyar ADC. Baba Ahmad ya bayyana cewa jam'iyyar ADC za ta shiga babbar matsala idan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya samu tikitin takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027. Baba Ahmed ya bayyana haka ne yayin wata hira a shirin Politics Today na tashar Channels, inda ya magana kan yanayin siyasa a cikin jam'iyyar ADC da kuma burin manyan 'yan siyasar da ke cikinta. A cewarsa, Atiku Abubakar na da cikakken matsayi da ƙarfi da za su ba shi damar zama ɗan takarar ADC idan jam'iyyar ta gudanar da babban taronta na ƙasa. Lamarin da ya ce zai haddasa ficewar 'yan takara da wasu magoya baya. Baba Ahmad ya bayyana cewa ADC a halin yanzu ta tattaro manyan 'yan siyasa masu ƙarfi, inda buƙatunsu da burinsu za su yi karo da juna da zarar aka fara tantance ɗan takarar shugaban ƙasa. A ƙarshe Hakim Baba Ahmad ya shawarci Atiku Abubakar da ya haƙura da neman shugabancin Najeriya, ya zama uban al'umma don ci gaban ƙasa. Rundunar soji ta ƙasa ta bayyana cewa sojojin haɗin gwiwarta na Operation Haɗin Kai da JTF sun gano wani makeken kabarin wasu mayaƙan Boko Haram a yankin Timbuktu, wanda aka kiyasta yana ɗauke da gawarwaki guda 20 da aka kashe. Sanarwar rundunar ta ce wannan kabarin an gano shi ne yayin da sojoji ke ci gaba da ayyukan samame da ragargazar 'yan bindiga a yankin, musamman a wani tashar jiragen ruwa da ke kilomita 6 arewa da Cilariya. A yayin samaman, sojojin sun gamu da motoci biyu masu ɗauke da abubuwan fashewa. Duk da cewa sun samu nasarar kawar da ɗaya daga cikin motocin, ɗayan motar ta fashe, lamarin da ya sanadiyar mutuwar wasu daga cikin sojojin da kuma raunata da dama. An gaggauta ɗaukar waɗanda suka ji rauni zuwa asibiti domin samun kulawa, yayin da rundunar ke ci gaba da ayyukanta na tabbatar da tsaro a yankin. Kuna kallon labaran daga nan Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya kallon mu a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV, Facebook Dimokuraɗiyya, sai shafinmu na Twitter Dimokuraɗiyya TV, sai adireshinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng.
Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na asalinmu. Shiri ne da ke magana akan inda muka fito, inda muke da kuma su waye mu a yanzu. Sannan shirin zai riƙa fayyace tarihinmu da al'adunmu da kuma manyan abubuwan da suka gina rayuwarmu. Domin mu fahimci inda muka fito, mu san waye mu, sannan mu koyi darasin da ke ciki don gina makomar yau da gobe. Ku biyo mu a cikin shirin asalinmu domin tarihinmu gadonmu ne.
Barkanmu da dawowa. Bankin Duniya da Asusun Bada Lamuni na ƙasa IMF sun bayyana cewa har yanzu tattalin arzikin Najeriya bai kai matsayin da za a ce ya daidaita ba, duk da wasu sauye-sauye da gwamnatin ke aiwatarwa.
Hukumomin sun ce rashin daidaiton tattalin arziki na ci gaba da shafar rayuwar jama'a, musamman ta fuskar hauhawar farashin kayayyaki. Masana tattalin arziki sun goyi bayan gargaɗin da asusun bada lamuni na ƙasa da ƙasa IMF ya yi kan cewa sauye-sauyen tattalin arzikin da ake aiwatarwa a ƙasashe masu tasowa, ciki har da Najeriya, na iya fuskantar barazana idan ba a tabbatar da ɗorewarsa ba. Idan labaran namu ya tsallaka ya ƙetare kuwa, dakarun sojin ƙasar Ethiopia sun tabbatar da kisan wasu 'yan ta'adda masu tayar da ƙayar baya su 40 ta hanyar amfani da kuramen jirgin yaƙin su a yankin Amhara. Kamun kisan 'yan ta'addan dai, sojin ƙasar sun sanar da wani harin kuskure da ya hallaka wani gungun mutane masu goyon bayan gwamnatin ƙasar a yaƙin da take yi da 'yan ta'addan. Dakarun ƙasar Ethiopia dai sun sha ƙaddamar da kai hare-hare ta sama, musamman a ranar 15 ga watan Janairu a yankin Wangamira, inda harin ya shafi wata mafaka ta mayaka masu marawa sojin gwamnati. Wata kotu a Seoul, babban birnin Koriya ta Kudu, ta yanke wa tsohon firaministan ƙasar Han Duck-soo hukuncin zaman gidan yari na shekaru 23 saboda hannu a ayyukan tayar da tarzoma. Laifukan da ake tuhumarsa da su sun shafi ƙoƙarinsa na ayyana dokar soja a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Yoon Suk Yeol a Disambar shekarar 2024, wanda bai samu tasiri ba. Wani alkali ya bayyana cewa an gurfanar da tsohon firaministan ne saboda ya gaza gudanar da taron 'yan majalisa da ya kamata a yi kafin ayyana dokar soji a ƙarƙashin tsarin mulki. Ɓangaren wasanni kuwa, ɗan wasan gaba na Real Madrid Kylian Mbappe ya zira ƙwallaye har biyu a ragar tsohuwar ƙungiyar sa Monaco yayin karawarsu ta daren jiya da suka samu gagarumar nasara da ƙwallaye 6-1 ƙarƙashin gasar cin kofin zakarun Turai. Wasan na jiya shine na farko da mai horarwa Alvaro Arbeloa ya jagoranci tawagar ta birnin Madrid a ƙarƙashin gasar zakarun Turai, bayan nasarar da ya jagoranci ƙungiyar samu kan Levante kwanaki bayan karɓar jagoranci. A wani labarin kuma, watakila Liverpool ta maye gurbin Konate da ɗan wasa mai tsaron bayan Tottenham Micky van de Ven mai shekaru 24, wanda ke jan hankalin Real Madrid. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniya, amma kafin mu salama da ku ga bitar muhimman kanin su. A cikin labaran kun cewa Hakim Baba Ahmad ya yi hasashen wargajewar jam'iyyar ADC idan har Atiku Abubakar ya samu tikitin takarar shugaban ƙasa. Akalla mutane 170 aka sace a ƙauyen Kurmin Wali a jihar Kaduna. Asusun bada lamuni na ƙasa IMF sun bayyana cewa har yanzu tattalin arzikin Najeriya bai kai matsayin da za a ce ya daidaita ba. Da labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, wata babbar kotu a Koriya ta Kudu ta yankewa tsohon firayim ministan ƙasar hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 23. Bangaren wasanni kuwa, watakila Liverpool ta maye gurbin Konate da ɗan wasa mai tsaron bayan Tottenham Micky van de Ven mai shekaru 24. A madadin shugaban gidan talabijin Demokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada da ku Aminu Ibrahim Almuhandis, ne Maimunatu Harun Abokan Kicin, huta lafiya.